Gwamna dole sai ya yi wani abu ga mutanen nan da an ka kashe, walan ya biya diyyar su, walan ya je ya yi maganganu ya wanke kai ne, walan ranar zaɓe za mu ƙalubalance shi ɗari saman ɗari al'ummar ƙasar Ɗan Sadau. In dai gwamna Dauda Lawal Dare bai yi abin da ya kamata ga tsaro ba ga ƙasar Ɗan Sadau, bai tura muna wasu abubuwan da za mu gane lalle da gaske ba ne, to wallahi sai ya faɗi zaɓe. Mu muke gaya maka wannan, yadda mun kai Dauda haka za mu yi tsaye a ka da shi domin ba mu samu tsaro ba. Kuma wallahi muna gaya ma gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya, wallahi idan gwamna mutanen da aka kashe na yar tashar Sahabi da ƙasar Ɗan Sadau idan bai yi abu uku ba, na rantse da Allah za mu mai tawaye, kuma wallahi ba zai koma mulki ba. Domin idan bai je jaje ba, bai je yayi bincike akan marayun nan ba, me za a yi masu, menene za a yi, ko kuma ya je ya biya diyyar su. In kuma bai iya, ya ga tsaron ya yi karhin shi, to ya je ya yi resigning, ya ajiye, ce ya gaji, domin duk tsaron aka kawo shi. Amma yanzu in ka diba gwamnati, saboda Allah, ba tsaro a gaban shi ba wallahi.
Amma kuma an ga daga hawa ne ya kaddamar da askarawa, wanda kusan a tarihin jihar Zamfara ba a taɓa kirkirar wata runduna a irin wadda ya abin gaba.
To mai girma Mai girma gwamna, in an ɗauki askara, zahiri an ɗauki askara, kuma wata siga nake gaya maka, akwai inda idan mutum ya ayaba dole mu gayi nan ya yi ƙoƙari.
Mutane wani daga yankin ku.
To amma ga lokacin sai ka dibi an kai askarawa, amma bindigar su bai kama ya kamata a ba su makamai na yaƙi na gaskiya, ko kuma ga motocin yaƙi ɗin da an ka sau, to a je a ba askara, tun da motocin yaƙin nan na jiha ne. Ɗiyan talakawa a je a ɗauke su a ba su bindiga, a ce su tunkari mai babbar bindiga. Kuma in an kashe su, garinmu an ɗauki ba askari, an kashe ba askari, babu wani tallafin da an ka ba ɗiyan shi ko wani abu. Don haka askaran jihar Zamfara dole su ma mutane ne kuma suna ƙoƙari, amma idan aka kashe ba askari kamar an kashe kiyashi, gwamnati ba ta biyan diya, ba ta yin komi. Don haka muna kira ga gwamnati, wallahi sai ta yi wani abu akan kashin gillar da an kai al'umma ƙasar Ɗan Sadau. Kuma gari na ya tashar Sahabi, idan gwamna bai ɗauki mataki akan mutanen da an kashe ba, wallahi ina nan kan bakata, ko da sauka yayi, ni wallahi muna cikin ƙungiyar da zamu jagorce, zamu maka shi kotu akan zamu yi tomuhe tomuhe akan shi, akan kashin gillar da an kai ma al'umma ƙasar Ɗan Sadau daga gari. Matsalar tsaron ta samu ka kori waccan gwamnati mun ka kita, to yanzu kuma shi ya ce yana iya. To idan ko mun zaɓi gwamna dalilin ya muna abu kaza, ya ce zai iya, ya ji bai iya yanzu, to ya zo ya yi resigning mu gane adali ne, ya zo ya aji, wani mai iyawa ya zo ya yi. Domin mu mun zaɓi gwamna, mun je mun yi wahala don mu samu zaman lahiya ba don wani ba, amma babu abin da sai dai an ka samu ɗan sauƙi kaɗan daga ciki, amma kashi 100 kashi 30 ne, kashi 70 na nan. Domin gwamna yau mutum ne zai ce yana son ka, amma mahaifiyarka za ta rasu, ga gida ga gida, bai zo ma gaisuwa, bai zuwa makabarta, kuna zaman uku bai zo yan ma gaisuwa ba. Haka gwamnatin jihar Zamfara, gwamnati ta ce dai tana tare, ba tare da yan ta'adda. Eh, lalle haka ne. To me yasa in an kashe mutane gwamna bai iya zuwa ya je ya jajanta ma al'umma, ko kuma ya je wani abu matsayin yana shugaba? Babu wani hurumi ko dokar ƙasa da ta ce a kashe mutane sama ga 10 ko 20, kana cikin garin jiha ka kasa zuwa ka je ka ga al'umman nan abin da ya faru a ruhe su da kai. Lokacin gwamna Shehi ko Matawalle duk an haka kashe wani suna zuwa su je a ruhe tare da su. Don haka nake gai ni wallahi kan wagga magana ina rantsuwa da Allah, wallahi ba siyasa, kuma ni ba siyasa nan mai da wannan abu ba. Tsakanina da Allah ina yi ni dan al'umma yar tashar Sahabi da al'umma ƙasar Ɗan Sadau da al'umma jihar Zamfara, a masu abin da sun ka zaɓa to a yi musu. Amma shi tsaro jihar Zamfara duk wanci wanda ya ce akwai shi ƙarya ya kai, tsaro babu shi. Al'umman muna can, uwayenmu da kakanninmu da kowa cikin bala'i, cikin tashin hankali. Don haka muke kira ga mai girma gwamna, idan ya kasa to ya sauka, in kuma bai iyawa ya zo ya gaya ma duniya ya kasa. Bai yiwu ana kashe mu, ana muna walakanci, amma gwamnati ta zo ta yi shiru. Domin abin da ake cewa ana bada mota, a ce local government ta kasa gyara tayin mota, ta sa tayin mota ta kasa gyara, mu yi magana a ce wai siyasa ce. To in dai local government ba ta iya gyara tayin mota, to magana wai a ce ana ba local government wasu miliyan 50 ko wani abu, abin da lalle na zahiri ko na tsaro, to wannan ƙarya ce, kuma an ci amanar mu, kuma ana yaudarar mu, kuma duk wanda ke cin haƙƙin mu, in Allah ya soya da shi ma Allah ba zai bashi ba. Kuma muna nan daram daƙyam akan duk wanda yake da sa hannu akan wannan matsala. In mai mulki ne, Allah kai ya mai da shi. In ɗan kasuwa ne, Allah ka aika mai da kasuwancin shi haɗari da gobara. Idan talaka ne, Allah ka bashi cikin talauci. Muna addu'a dukkan mai sa hannu da matsalar jihar Zamfara, kowaye ko daɗi ya kaji, Allah ka hana mai abin da ya kaso. Tun da ya saye Ƙasar Ɗan Sadau muna da camp cikin Ɗan Sadau, muna da shi Hannu Tara, muna da shi yankin Ɗan Gulbi da ina can. Su sun yi sulhu wasu wasu ba da gwamnati ba, amma mu yankin mu bakin Yar Tasha, abin da ya shahi Ɗan Sadau, babu sulhu da ɗan ta'adda. Ba motar da gwamna ya sau lalle ya je ya kai mana ita don ta yaƙi 'yan ta'adda. Motocin nan suna cikin garin Gusau, kuma motoci abin da ya kamata a je a kai su inda ya kamata a taimaki al'umma. Amma mi amfanin motar yaƙi an saye ta an bata cikin birnin Gusau? Ga ƙauyuka nan kullun sai a zo isko yau a ce mota ta lalace yau cikin garin mu. Radda aka kawo mu tashi Sahabi hari hila, sojoji suka yi nasu ƙoƙari, amma barayi suka zo, sojoji suka yi iya nasu ƙoƙari har sun ka ƙone motar nan, ba mu da motar yaƙi. To inda abun dan Allah aka yin shi ba siyasa, me zai hana ya ɗauki motocin nan na yaƙi ya je ya kai ire-iren garuruwan nan da suka jajirce, tun da ya ga lalle a je a riƙe makamai? Wannan dalilin nake ganin tsaron gwamnan jihar Zamfara kamar gabaki yake, kuma siyasa ce. Kuma ni tsakanina da Allah nake gayin wagga magana, ko da wasu na cewa wai za a kalubal za a man wani mi, ni duk wanda zai ma wani abu, iyayena da yan uwana wasu an kashe su, don haka wani ya sa an ma wani abu, ba wanda ya isa ya sa a man abin da Allah bai man ba. Domin ni kan garinmu, kan ƙasata Ɗan Sadau, kashin gillar da aka yi ma al'umma, mai girma gwamna ya ƙi ya je ƙasar Ɗan Sadau ya yo jaje, ko kuma ya je ya tallafa ma marayu, ko kuma ya je ya dibi halin da muke ciki, ko ciyaman local government ko ɗan majalisa ko sanata, babu wani wanda ke kula da ƙasar Ɗan Sadau. Wallahi gaba ɗaya al'umman nan suna cutan mu, suna zaluntar mu. Wannan damuwar ta sa jiya abin da ya faru a Malele, an kashe mutane, an kwashi al'umma, an kai mutane asibiti, mutane ana son a yi Gusau da su, babu escort. Da muna samun escort Asabar, Talata, yanzu ko baka da lokacin zaka iya ce za a maka escort. Sannan mu matsalar tsaro ta sa jihar Zamfara mun kai Dauda kai tsaye, wanda ina maka rantsuwa da Allah, ni na yi Dauda, kuma Dauda na yi, Dauda na zaɓa. Amma kuma matsalar tsaron da mun ka zaɓi Dauda, har ila yanzu an dai ɗan samu kaɗan daga cewar da ya mu riƙe makami, amma ban da wannan ba wani tallafi da yake ba da akan matsalar tsaro. Gari na Yar Tashar Sahabi, muna da camp Hannu Tara, kilomita 4 daga Yar Tasha zuwa Hannu Tara. Mun taɓa zaunawa wata 6 ba mu da motar yaƙi sai dai Hilux. Hilux ɗin nan ta kai motar yaƙin nan ta kai ba ta da tayu, ba ta da sifirin. An ka neme mu a madadin kwamitin Yar Tasha, mu nemi don Allah a taimaka mu, ya za a yi mu kai korafi ga gwamnati. Mun ka kawo korafi ga ciyaman na local government, ya samu ka yi mai bidiyon tayun motoci na yaƙi, mun ka kawo mai, mun ka haɗa shi da OC ɗin Hannu Tara akan a gyara motocin nan na Hannu Tara. Amma hakan yayi local government babu abin da ta yi ga motocin nan na sojojin Yar Tasha, wanda hujjoji garan na tura musu bidiyo akan a gyara mana motoci. Wallahi tallahi akan haka sa je ƙasar Ɗan Sadau aiki ya je kaddamarwa na titi, ba matsalar tsaro ba. Domin in matsalar tsaro ta kai shi gari na, garin Yar Tashar Sahabi da muke gaya ma duniya ana kashin al'umma, ya kamata a ce ya tsaya ma al'umma jaje. Kuma da ya je ya kamata menene al'ummar da ake kashewa, ake ɗauke mutane, bai yi maganganu akan wannan matsalar ba, sai dai abin da ya kai shi. Haka muke Ɗan Sadau ana zaluntar mu, ana ha'intar mu. Nan ne farkon ta'addanci arewa maso yamma na Najeriya. Ƙasar Ɗan Sadau ne an ka fara ta'addanci, ƙasar Ɗan Sadau ne an ka fara ɗaukan mutane, ƙasar Ɗan Sadau ne an ka fara sa nakiyoyi ga titi, ƙasar Ɗan Sadau ne ake kashe mutum 10, mutum 12, mutum 20, ko ciyaman local government bai iya zuwa ma al'umma jaji.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Ibrahim Aliyu City, yar tashar Sahabi da ke Ɗan Sadau, Maru Local Government.
A City, wannan shine karon farko da kake ziyartar mu, wanda za mu so mu san dalilin da yasa a ka tara manema labarai irin haka.
Na zo gidajen 'yan jarida don in magana da 'yan jarida dangane da matsalar da ta shahi ni, ta shahi al'umma, ta shahi ƙasata da yankina a ƙasar Ɗan Sadau da ke Maru Local Government. Ƙasar Ɗan Sadau, jiya ranar 21 ga wata, ranar Talata, mun samu tashin hankali da masifa da bala'i wanda 'yan ta'adda sun ka kawo mummunan hari a Malele, bakin daji, inda al'umma ke neman abinci, suke zuwa lebaranci. 'Yan ta'addan nan suka kawo hari mummuna, Sun ka kashi mutum takwas wanda zama guda sun mutu, wasu bakwai suna asibitin Ɗansadau, wasu suna cikin Malele. A hakan muke kira, ya kamata a ce al'umma duniya ta shaida ƙasar Ɗansadau ana zaluntar mu, ana ha'intar mu. Nan ne farkon ta'addanci arewa maso yamma na Najeriya. Ƙasar Ɗansadau ne an ka fara ta'addanci, ƙasar Ɗansadau ne an ka fara ɗaukan mutane, ƙasar Ɗansadau ne an ka fara sa nakiyoyi ga titi, ƙasar Ɗansadau ne ake kashe mutum 10, mutum 12, mutum 20, ko ciyaman local government bai iya zuwa ma al'umma jaje.
Za a yi mamaki, musamman ganin wani zai ganin cewa kusan wannan matsalar tsaro kusan kamar ta zama ruwan dare game duniya. Me ya bambanta ita ƙasar Ɗansadau da sauran ƙananan hukumomi ko kuma da sauran yankuna na jihar Zamfara?
E, na farko ita ƙasar Ɗansadau ƙasa ce wadda kashi 100, kashi 70 arzikin jihar Zamfara na can, kuma nan ne wanda ake yin ta'addanci da zalunci na shugabanni, wanda zaka ga zaluncin da ake yi ya wuce duk tunanin ɗan adam. Domin ƙasar Ɗansadau ce ta kai ga irin gari na mahaifata, 'yar tashar Sahabi, an kashe mutum tara, mutum 12, mutum bakwai, mutum takwas. Muna da ƙididdiga tsakanin shekara 2 da rabi an kashe mutum sama ga 100 da wani abu. Na rantse da Allah babu wanda ya taɓa zo muna jaje a ƙarƙashin hukumar local government ko jiha, babu. Mai girma gwamna bai zuwa jaje. Sannan amfanin gwamna ga jihar mu, mu ƙoƙarin da ya guda ne na ya ce a ɗauki makamai, to ya sa an ɗauki makamai, amma 'yan ta'adda na zuwa suna muna kashin gilla. Gari na na 'yar tashar Sahabi an kashe muna mutane bila adadin. Mun tura sako ga local government, mun tura ga jiha, amma mai girma gwamna ya kasa zuwa ya jajanta ma al'umma, ya kasa zuwa ya taimaki marayu, ya kasa zuwa ya yi muna maganganu masu kyau. A hakan muke kira.
Amma kuma ha kusan watanni 2 zuwa 3 sun wuce mun ga gwamna Lawal wanda ya taka kafa tun daga nan har ƙasar Ɗansadau. Ba ganin cewa wannan abun a zo a gani musamman?
Dan jarida, abin da ya sa je ƙasar Ɗansadau aiki ya je kaddamarwa na titi, ba matsalar tsaro ba. Domin in matsalar tsaro ta kai shi gari na, garin ya tashar Sahabi da muke gaya ma duniya ana kashin al'umma, ya kamata a ce ya tsaya ma al'umma jaje. Kuma da ya je ya kamata menene al'ummar da ake kashewa, ake ɗauke mutane, bai yi maganganu akan wannan matsalar ba, sai dai abin da ya kai shi. Haka muke.
Amma kuma suna ganin cewa shi wannan matsala ta tsaro ta wannan yanki, matsalar wannan titi na ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan matsala, kuma ya yi rawar gani fiye da sauran gwamnonin da an kai a wannan yanki.
Mai girma gwamna in yayi magana titi, wannan haƙƙi ne ya sauke, domin kuɗin al'umma ne, kuɗinmu ne ya je zai muna wannan aiki. Wannan haƙƙinmu ne, ba aljihun shi ba. Sannan mu matsalar tsaro ta sa jihar Zamfara mun kai Dauda kai tsaye, wanda ina maka rantsuwa da Allah, ni na yi Dauda, kuma Dauda na yi, Dauda na zaɓa. Amma kuma matsalar tsaron da mun ka zaɓi Dauda, har ila yanzu an dai ɗan samu kaɗan daga cewar da ya mu riƙe makami, amma ban da wannan ba wani tallafi da yake ba da akan matsalar tsaro. Gari na 'yar tashar Sahabi muna da kyam Hannu Tara, kilomita 4 daga 'yar tasha zuwa Hannu Tara. Mun taɓa zaunawa wata 6 ba mu da motar yaƙi sai dai Hilux. Hilux ɗin nan ta kai motar yaƙin nan ta kai ba ta da tayu, ba ta da sifirin. An ka neme mu a madadin kwamitin 'yar tasha mu nemi don Allah a taimaka mu, ya za a yi mu kai korafi ga gwamnati. Mun ka kawo korafi ga ciyaman na local government, ya samu ka yi mai bidiyon tayun motoci na yaƙi, mun ka kawo mai, mun ka haɗa shi da OC ɗin Hannu Tara akan a gyara motocin nan na Hannu Tara. Amma hakan yayi local government babu abin da ta yi ga motocin nan na sojojin 'yar tasha, wanda hujjoji garan na tura musu bidiyo akan a gyara mana motoci. Wallahi tallahi akan hakan muke ƙara matsalar tsaron da ba a taimakon jami'an tsaro a ba su kayan aikin da ya kamata su yi clearing ɗin hudan ga 'yan ta'adda.
Ka ce kusan hujjoji gare ka. To da ƙarshe, wa gyara motar?
Wanda ya gyara mota, an kawo wani soja Magami babba, shine ya ba da tayu nan Magami, aka kai tayun nan Hannu Tara. Amma ni na gaya maka hujja ta An zo a madadin kwamitin 'yar tasha gaba ɗaya da masu gari, muka ɗauko bidiyon motar nan, mun ka kawo ma ciyaman na Maru Local Government, muka tura mai ga waya ta, ni na tura mai ga waya ta akan a gyara muna motar nan domin mu samu sauƙi in 'yan ta'adda sun kawo muna hari saboda motar yaƙi. Amma wallahi bai gyara motar nan ba. Na tura mai kuma na bashi lambar yayi waya da shi shugaban sojojin na Hannu Tara, amma ba a gyara muna motar ba, sai dai sojan da aka kawo ɗauki tayin nan ya je yasa hujja garan da dalilai. Sannan kuma yankunan 'yar Galadima, 'yar tashar Sahabi, irin unguwar Galadima da sauran ƙauyukan Ɗan Sadau, kashin gillar da aka yi ma al'umma, mai girma gwamna ya ƙi ya je ƙasar Ɗan Sadau ya yo jaje, ko kuma ya je ya tallafa ma marayu, ko kuma ya je ya dibi halin da muke ciki, ko ciyaman local government ko ɗan majalisa ko sanata. Babu wani wanda ke kula da ƙasar Ɗan Sadau. Wallahi gaba ɗaya al'umman nan suna cutan mu, suna zaluntar mu. Wannan damuwar ta sa jiya abin da ya faru a Malele, an kashe mutane, an kwashi al'umma, an kai mutane asibiti, mutane ana son a yi Gusau da su, babu escort. Da muna samun escort Asabar, Talata, yanzu ko baka da lokacin zaka iya ce za a maka escort. Duk Najeriya babu inda an ka fara matsalar escort sai ƙasar Ɗan Sadau wallahi. Kuma har yanzu escort ɗin da ake muna ana nan ana yin shi. Dole duk jihar Zamfara in mun ga ya kashe mutum biyar, gwamna na tura mataimakin gwamna ya je ya yo jaje, ya yi wani abu. To me yasa kai ɗan jarida mai gidan biredi abbai tura wannan kwamiti ya je ƙasar Ɗan Sadau inda ake kashin al'umma ake kwashewa, ba zai sa a yi wani abu ba?
A kayi magana a can baya a kan abin da ya shahi kila kamar yadda ka faɗa cewa kila babu motoci a yankin ku, amma kuma mun ga ƙoƙarin da Gwamna Dauda Lawal ya yi, ya sai motoci na yaƙi manya-manya.
Motocin da ya sayi na yaƙi, ɗan jarida, saurara ka ji. Motocin da ya saye ƙasar Ɗan Sadau, muna da camp cikin Ɗan Sadau, muna da shi Hannu Tara, muna da shi yankin Ɗan Gulbi da ina can. Su sun yi sulhu wasu wasu ba da gwamnati ba, amma mu yankin mu bakin 'yar tasha, abin da ya shahi Ɗan Sadau, babu sulhu da ɗan ta'adda. Ba motar da gwamna ya sau lalle ya je ya kai mana ita don ta yaƙi 'yan ta'adda. Motocin nan suna cikin garin Gusau, kuma motoci abin da ya kamata a je a kai su inda ya kamata a taimaki al'umma. Amma mi amfanin motar yaƙi an saye ta an bata cikin birnin Gusau, ga ƙauyuka nan kullun sai a zo isko yau a ce mota ta lalace yau cikin garin mu. Radda aka kawo mu tashi Sahabi hari, hila sojoji suka yi nasu ƙoƙari, amma barayi suka zo, sojoji suka yi iya nasu ƙoƙari har sun ka ƙone motar nan, ba mu da motar yaƙi. To inda abun dan Allah aka yin shi ba siyasa, me zai hana ya ɗauki motocin nan na yaƙi ya je ya kai ire-iren garuruwan nan da suka jajirce, tun da ya ga lalle a je a riƙe makamai? Wannan dalilin nake ganin tsaron gwamnan jihar Zamfara kamar gabaki yake, kuma siyasa ce. Kuma ni tsakanina da Allah nake gayin wagga magana, ko da wasu na cewa wai za a kalubale, za a man wani mi, ni duk wanda zai ma wani abu, iyayena da yan uwana wasu an kashe su, don haka wani ya sa an ma wani abu, ba wanda ya isa ya sa a man abin da Allah bai man ba. Domin ni kan garinmu, kan ƙasata Ɗan Sadau, kan ɗan tashar Sahabi. Kuma wallahi muna gaya ma gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya, wallahi idan gwamna mutanen da aka kashe na 'yar tashar Sahabi da ƙasar Ɗan Sadau idan bai yi abu uku ba, na rantse da Allah za mu mai tawaye, kuma wallahi ba zai koma mulki ba. Domin idan bai je jaje ba, bai je yayi bincike akan marayun nan ba, me za a yi musu, menene za a yi, ko kuma ya je ya biya diyyar su, in kuma bai iya, ya ga tsaron ya yi karhin shi, to ya je ya yi resigning, ya ajiye, ce ya gaji, domin duk tsaron aka kawo shi. Amma yanzu in ka diba gwamnati, saboda Allah, ba tsaro a gaban shi ba wallahi.
Amma kuma an ga daga hawa ne ya kaddamar da askarawa, wanda kusan a tarihin jihar Zamfara ba a taɓa kirkirar wata runduna a irin wadda ya abin gaba.
To mai girma Mai girma gwamna, in an ɗauki askara, zahiri an ɗauki askara, kuma wata siga nake gaya maka, akwai inda idan mutum ya ayaba dole mu gayi nan ya yi ƙoƙari.
Mutane wani daga yankin ku.
To amma ga lokacin sai ka dibi an kai askarawa, amma bindigar su bai kama, ya kamata a ba su makamai na yaƙi na gaskiya, ko kuma ga motocin yaƙi ɗin da an ka sau, to a je a ba askara, tun da motocin yaƙin nan na jiha ne. Ɗiyan talakawa a je a ɗauke su a ba su bindiga, a ce su tunkari mai babbar bindiga. Kuma in an kashe su, garinmu an ɗauki ba'askari, an kashe ba'askari, babu wani tallafin da an ka ba ɗiyan shi ko wani abu. Don haka askaran jihar Zamfara dole su ma mutane ne kuma suna ƙoƙari, amma idan aka kashe ba'askari kamar an kashe kiyashi, gwamnati ba ta biyan diyya, ba ta yin komi. Don haka muna kira ga gwamnati, wallahi sai ta yi wani abu akan kashin gillar da an kai al'ummar ƙasar Ɗan Sadau. Kuma gari na 'yar tashar Sahabi, idan gwamna bai ɗauki mataki akan mutanen da an kashe ba, Wallahi ina nan kan bakata, ko da sauka yayi, ni wallahi muna cikin ƙungiyar da za mu jagorce, za mu maka shi kotu akan za mu yi tuhume-tuhume akan shi, akan kashin gillar da an kai ma al'ummar ƙasar Ɗan Sadau da garina.
Za a yi mamaki wannan maganganu da aka faɗi, musamman matsalar tsaro, matsala ce wadda kusan tun kafin ya hau gwamna an kai ake yin ta. Akwai wani ta'azzara da abun ya yi ko kuma za a ce kila an iya kashe mutum kaza
To in tun kafin ya hau A'a, kai ko ai mu matsalar tsaro ta ƙasar Ɗan Sadau yanzu ta ƙaru 100 saman 100. Sannan kafin ya zo, ai matsalar tsaron ta samu ka kori waccan gwamnati mun ka ƙita. To yanzu kuma shi ya ce yana iya. To idan ko mun zaɓi gwamna dalilin ya muna abu kaza, ya ce zai iya, ya ji bai iya yanzu, to ya zo ya yi resigning mu gane adali ne, ya zo ya aje wani mai iyawa ya zo ya yi. Domin mu mun zaɓi gwamna, mun je mun yi wahala don mu samu zaman lahiya ba don wani ba. Amma babu abin da sai dai an ka ɗan samu ɗan sauƙi kaɗan daga ciki, amma kashi 100, kashi 30 ne, kashi 70 na nan. Domin gwamna yau mutum ne zai ce yana son ka, amma mahaifiyarka za ta rasu, ga gida ga gida, bai zo ma gaisuwa, bai zuwa makabarta, kuna zaman uku, bai zo yan ma gaisuwa ba. Haka gwamnatin jihar Zamfara, gwamnati ta ce dai tana tare, ba tare da 'yan ta'adda. Eh, lalle haka ne. To me yasa in an kashe mutane gwamna bai iya zuwa ya je ya jajanta ma al'umma, ko kuma ya je ya yi wani abu matsayin yana shugaba? Babu wani hurumi ko dokar ƙasa da ta ce a kashe mutane sama ga 10 ko 20, kana cikin garin jiha ka kasa zuwa ka je ka ga al'umman nan abin da ya faru a ruhe su da kai. Lokacin gwamna Shehi ko Matawalle duk an haka kashe wani suna zuwa su je a ruhe tare da su. Don haka nake gai ni wallahi kan wagga magana ina rantsuwa da Allah, wallahi ba siyasa, kuma ni ba siyasa nan mai da wannan abu ba. Tsakanina da Allah ina yi ni dan al'umma yar tashar Sahabi da al'umma ƙasar Ɗan Sadau da al'umma jihar Zamfara, a masu abin da sun ka zaɓa to a yi musu. Amma shi tsaro jihar Zamfara duk wanci wanda ya ce akwai shi ƙarya ya kai, tsaro babu shi. Al'umman muna can, uwayenmu da kakanninmu da kowa cikin bala'i, cikin tashin hankali. Don haka muke kira ga mai girma gwamna, idan ya kasa to ya sauka, in kuma bai iyawa ya zo ya gaya ma duniya ya kasa. Bai yiwu ana kashe mu, ana muna walakanci, amma gwamnati ta zo ta yi shiru. Amma wata local government cikin jihar Zamfara in an kai wani abu sai ya je ya tura kwamiti, sai ya tura wani abu, amma mu ƙasar Ɗan Sadau an ban mu ga iska. Sannan kuma ga escort, duk Najeriya yanzu babu inda escort aka yi kusan shekara 7 ana yin escort duniya. Shine na zo a madadin al'ummata, ni wakilin su ne na nan garin Gusau, na zo in gaya ma duniya ƙasar Ɗan Sadau ba zaman lafiya, yar tashar Sahabi ba zaman lafiya. Sannan an kashe muna mutane, gwamna bai je ba, bai tura wakilai ba. Sannan abin da ake cewa wai ciyamomin local government su ana ba su wani abu ko na tsaro, to mu wallahi ba abin da mun ka gani an yi ƙasar Ɗan Sadau. Ɗan jarida, yanzu haka Mai Biredi, abin da nake gaya maka, gari na na yar tashar Sahabi, cikin shekara 1 zuwa 2 an kashe mutum sama ga 100 da wani abu, wanda cikin mutanen garin yar tashar Sahabi da Kwakwaci da sauran ƙauyukan mu, amma babu wani kwamiti na gwamnati wanda ya zo cikin garin yar tasha ya yi magana akan mutanen da ake kashewa. Irin unguwar Galadima, irin ƙauyukan Malele, kai ƙasar Ɗan Sadau ba a kwana 3 wallahi ba a kashe mutum ba, saboda ba mu da wakilai ga gwamnati. Domin duk ƙasar Ɗan Sadau yanzu ba wanda ke iya tunkara gwamna ya kira gwamna ya yi magana da shi, ba mu da wakilai. Wakilan mu ɗan majalisa ne na jiha, kuma ɗan majalisa na jiha shi abin da mun ka ɗauke shi mu mun mai da shi gehe, domin bakin gwargwado abin da ake yi muna ya wuce hankalin da ba mu da sanata tarayya, ba mu da wakilin da ke zuwa ya ga matsalar mu a zuwa yi. Don haka nake kira ga ƙasar mu, gari na na yar tashar Sahabi da ƙasar Ɗan Sadau, gwamna dole sai ya yi wani abu ga mutanen nan da an ka kashe. Walan ya biya diyyar su, walan ya je ya yi maganganu ya wanke kai ne, walan ranar zaɓe za mu ƙalubalance shi 100 saman 100 al'umma ƙasar Ɗan Sadau. In dai gwamna Dauda Lawal Dare bai yi abin da ya kamata ga tsaro ba ga ƙasar Ɗan Sadau, bai tura muna wasu abubuwan da za mu gane lalle da gaske ba ne, to wallahi sai ya faɗi zaɓe. Mu muke gaya maka wannan, yadda mun kai Dauda haka za mu yi tsaye a kada shi, domin ba mu samu tsaro ba. Domin abin da ake cewa ana bada mota, a ce local government ta kasa gyara tayin mota, ta sa tayin mota ta kasa gyara, mu yi magana a ce wai siyasa ce. To in dai local government ba ta iya gyara tayin mota, to magana wai a ce ana ba local government wasu miliyan 50 ko wani abu, abin da lalle na zahiri ko na tsaro, to wannan ƙarya ce, kuma an ci amanar mu, kuma ana yaudarar mu, kuma duk wanda ke cin haƙƙin mu, in Allah ya so da shi ma Allah ba zai bashi ba. Kuma muna nan daram daƙyam akan duk wanda yake da sa hannu akan wannan matsala. In mai mulki ne, Allah kai ya mai da shi. In ɗan kasuwa ne, Allah ka aika mai da kasuwancin shi haɗari da gobara. Idan talaka ne, Allah ka bashi cikin talauci. Muna addu'a dukkan mai sa hannu da matsalar jihar Zamfara, kowaye ko daɗi ya kaji, Allah ka hana mai abin da ya kaso.